Faɗa ba ne, ba su ma ji shi ba tukuna, sai su ai hukunci akai, kuma sai kuma a dawo sai ta koma kuma dogawa ne ga Malam Nasiruddin Albani. Ina fatan fahimta. Amma ba mamaki, faɗa da suna dama ashkal ne, fuska ne daban-daban. Yau faɗa da suna, daga cikin faɗa da suna shine a yaƙi masu ɗauke da ita. Shi ko Nasiruddin Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya yaɗa sunna, ya yi alwashin rayuwarsa na gabatar da sunna, taqribus sunna, kusanto da sunnan manzan Allah bai da al'umma, tsaka cikin al'umma musulmi, kuma ya cika alƙawarinsa. Shine ya bi hadisan, mafi yawa hadisan manzan Allah kaf ya yi aiki a kansu. Bukhari dai a'la kutubul hadis kenan, sai dai zo da masa mene? Muktasar na Sahihil Bukhari. Mai da shi yana nan mujalladi nawa? Shi ma mujalladi uku manya manya ake gina shi, uku zuwa na manta dai, ina fatan fahimta. Sai wani aiki in ya zo da Bukhari din, madadin Bukhari ya raba waje waje kaza ko, to yanzu duk ƙarin da yake yi kawo hadisi na farko, inda ƙare-ƙaren suke a wasu ba su a wajen, sai ya ɗebo maka kamar da ke asfata salatin nabi, sai haka a cikin littafin. Kuma wannan asarai ɗin da suke cikin Bukhari, ta'aliqat ɗin nan, mu'allaqat da suwaye, yana biya masu takhariji cewa wannan asali ya inganta, wannan bai inganta ba. Yau Bukhari wannan abun, ina fatan fahimta.
Alhamdulillah.
Muslim, Abu Dawud ya ware ingantacce da ingantacce, Tirmidhi haka dai ba wannan aiki din. Bancin sun Irwa'ul Ghalil, takhariji ne na hadis Manar Sabil. Malam Bin Baz ya bashi aiki cewa to a duniya wa zai mana aikin nan? Aka ce to ga an zo taron malaman duniya. Ha jama'a, ka ce to shine ba an zo taron malaman duniya, ana ganin waye zai wani, zaka ce to ga Nasiru Sunna, zaka ce Bin Baz ce to wala Allah a taimaka a takhariji wanda ta ce to shikenan, babu komai. Aka je aka yi, aka ba musulmi suna karanta wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. Mutumin da ya ratin yana yaro matashi har ya tsufa kai ga wannan halin yana hidimar sunna, yau ka zo ka ce za ka caccake shi, ka taba shi sunna, ka je wa kanka bala'i dan uwa. Shine kamar da suke ce kana ɗihi sakhratin liyuhiyaha, kawai mutum ne ya zo ya samu wai rago ne a gan shi ya samu wani katon dutse kamar kwafai nan, sai ja da baya da baya da gudu, sai zo kwabra dutsen. Sai lafiya rago ce ai sai na rusa dutsen nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah.
Kai. To, a taƙaice sarki, wai ya ce ya gigice.
Na'am.
To wannan karatun dole gigita ka, tunda ba za ka karɓi gaskiya ba. Karatu ce dama ba na kwakwalwarka ba ce. Wai ya gigice ya rasa ina zai karɓi karatun. Amma he wani ƙarya wai an ce Albani ba malami ba ne. Kullum ina faɗin cewa ba inda muka ce Albani ba malami ba ne. Kuma Allah shaida ne, sarki shaida ne, kuma viewers ɗinmu shaida ne.
Na'am.
Sannan abin da yake a gaba shine abin da kullum muke faɗa shine wa mutane, su fa Izala suna da wani dabara, ko kuma Wahabiyawa suna da wani dabara. Su faɗa da malaman su faɗa da sunna ne kawai, kaman annabi ne kake so ka rushe. Saka sun mai da Albani, in ka ji sun ce faɗa da sunna, Albani ne. Ba zan manta ba kwanan baya Dr. Mansur Sakkwato, da kankantan shekaruna da shauransu, amma yake rubutu a kai ne yake cewa ina faɗa da sunnan manzon Allah. Wanda gashi kan shi furfura, gimin shi furfura, amma ya ƙi ya ji kunyan yin ƙarya akan cewa menene Albani, an yi magana akan Albani. Sai ce maganan da muka yi akan Albani, rushe Albani rushe sunna ne. Rushe Albani rushe sunna ne. Shi ma kaga wannan abin da yake maimaita, an nuna musu kawai duk wanda zai zo ce Albani ya kuskure, to kaman ka ce annabi ya kuskure ne, kuma su a wajen su annabi na kuskure. A wajen su manzo Allah na kuskure. A ɗaya daga cikin malaman su har jahilci wani hide jingina wa annabi, wanda ba mu san muna shigan irin wayannan tafasil din wanda suke nuna zagon ya darajar ma'aiki.
Inna lillahi.
Amma kaji abin da yake faɗi, daga alamun faɗa da sunna shine a ga ka taɓa Albani. Allahu akbar, Allah sarki Albani, ka zama sunna. In dai Albani shine sunna, to gaskiya ni ba zan ce ina faɗa da shi ba, amma ban yarda da shi ba. In dai shine sunna, ban yarda da shi ba. Domin har yanzu bayani akan Allahnsa wa yake bautawa, mun zo mun bibi littattafai, mun biya wa mutane anan. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da shi a wajen sama ba dan ahlus sunna ba ne, ba mu'tazile ne. Wani wajen ma ya ce masa dan bid'a ne, wani wajen ya ce masa kafiri ne. Kun ji anan karatun mun tabbatar. Sannan abin da yake bani mamaki shine wai sai abin da kullun yau wasu ke tambaya na, ka kawo yanda ya ce Buhari kaza ne, yau gashi daga bakin Ɗalibin Albanin Najeriya ko babban Albanin Najeriya ne yanzu, wai ya ce Bukhari ya warware, Albani ya warware Bukhari, ya musu, ya ce duk yayi. Ƙarshe ƙarshen maganar sa haka ya faɗa sarki, ya ce Albani ya bi Buhari, ya tabbatar da wajen da ma da ifi ne ya tabbatar, ya bi Abu Dawud, Tirmidhi, duk ya musu haka, haka ya faɗa da bakinsa. Yau wanda suke tambaya na in kawo wajen, in kawo wajen, to ga malamin ku ya kawo. Ni ba zan kawo ba sai na zo wajen. Yanzu karatun da nake yi zan tabbatar wa duniya cewa duk masu magana kan iyayen manzon Allah su ɗauko hadisi, za mu ɗauko hadisan mu bi su da nukuda nukuda albarkan manzon Allah, kuma mun tabbatar da ingancin wannan magana. Za mu ruguza wannan shubhan da ƙarfin tsiya da dalilai, kuma ba da magana ba, ba da surutu da zage-zage ba. Wanda suke cewa sai mun kawo, to yanzu ku je ku same shi ya kawo kafin mu zo wajen. Mu na mun zo kawowa za ku je baya. Abu na ƙarshe shine nake so na yi, shine nasiha nake so na yi. Irin wa'innan da ake turo su, mutum ya zo ya fara maganganu, a ce masa yaya kaza da kaza, ya ce wallahi ni ma haka aka gaya min, iya abin da aka ce in yi kenan. To kar ku yi wasa ku sai da addinin ku don neman shuhura. Kar ku sai da addinin ku don neman kare wanda yake mara gaskiya. Ku yi adalci, kar ku duba ƙanƙantan mutum a shekaru, ko kuma kar ku duba gaskiya ta fito daga wajen wanda ba ku tare da shi ko wanda ba ku san shi. Gaskiya karɓanta ake ko daga ba take. Mun faɗa wa mutane shine kalmar nan da zaka ga an zo da shi, kaga mutum ya damu, amma wanda ya ce a'a ga fili ga doki, wannan mutumi da surutan da yake yi tunda har ya kai wuyarsa ta kai yabo, mun ba shi fili. Sarki zaki ga goron gayyata. Wasu daga cikin wasan kira ni ɗazu suke ce min sun kikkira nambobin da aka saka akan bidiyon da sauransu, akan suna roƙon malam in ya yadda ya zo a yi zama da shi.
Insha Allah.
Wasu su kuma ma wahabiyawa ne, wasu su kuma mutanen mu ne. To mun ba su go ahead, mun karɓa wannan abin. In dai wannan mutumin mai mujaddidul karnu zai zo, mujaddidul karnu in zai zo a zo a yi zama da shi, wallahi ƙofa a buɗe yake, kowa ya sani. Mun ba da dama ma wanda duk zai kawo mana wannan abin, mun buɗe ƙofa. Saka shi ma muna nuna mai goron gayya. Wani daga cikin ƴan uwa wanda suke zaune, akwai wani wanda ya taso shi ma mai zafin kai a nan garin Bauchi, wanda yana kan dutse, ya zo ya ta maganganu, ya ta faɗe-faɗe, ya yi zage-zage. Muka ce to dan Allah karmaka Allah, wannan zagin kan mun yafe, amma muna roƙonka ka zo a tattauna wannan matsalar tunda da amsa a wajenka. Billahi lazi har yau bai sake ce komai ba. Saka a nan wannan buɗaɗɗen ƙofa ne ƴan uwa. Wannan mutumi da yake surutu, to wahabiya su sani, in dai yake ganar da mu gaskiya laifinsa ne, amma a wajen Allah ma mu mun nemi ya nuna mana gaskiya bai zo ba, zage-zage mana. Saka bayi da hujja a wajen Ubangiji ma. To abinda za mu tashi a nan ƴan uwa shine za mu shiga karatu gadan-gadan, ko da minti 10 ne muka yi ko minti 20 zuwa gaba ma tashi akan karatunmu. Bibiyan karatunmu akan iyayen ma'aiki, wanda shi Albani ya zo ya tada wannan hayaniyar. Ubangiji madauki sarki ya tabbatar mana, Allah na faɗi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah yake ce mana lallai wani babban manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikin ku. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa dai tashi karantawa ya ce laqad ja'akum rasulun min anfasikum, wani babban manzo ne ya zo daga cikin zababbunku. Annabi yake cewa ana anfasukum nasaban wa sihiran wa hasaban. Wannan ruwayan Imam Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, haƙi radiyallahu anhu ya rawaito. Annabi ya ce na fi ku kyan dangi, na fi ku kyan gida, na fi ku tsarkin dangi, inji manzon Allah da kansa da nassin Alqur'ani. Alqur'ani yana gaya mana cewa innamal mushrikuna najas, lalle mushrikai najasa ne su, lalle wa'annan mushrikai najasa ne. Saka to duk wanda ya jingina wa Annabi Muhammadu mushrikai, to lallai ya jingina wa ma'aiki najasa, Allah ya tsare mu. Sannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi ma a cikin sunan nasa, al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa mujalladi na 4 shafi na 165, al-Imam Tirmidhi a mujalladi na 5 shafi na 584, hadisin Abdullahi ibn Abbas annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa inna Allah khalaqa al-khalqa, lalle Allah ya halicci halitta, faja'alani min khairihim, sai ya sa ni in fito daga mafi tsarkin dangi, min khairi qarnihim, daga mafi tsarkin karninsu. Babu shekaran da ta kai shekaran haihuwar ma'aiki, babu shekaran da ta kai shekaran samuwar ma'aiki, wanda kuma dalilin iyayen annabi. Summa takhayyara qaba'ila, sannan Allah ya zabi kabilu, faja'alani min khairihim, ya sanya ni daga mafi alkhairin wa'innan kabilun, min khairi qabilatin, daga mafi ficin wannan kabilan. Summa takhayyara albuluta, Allah da ya zaɓi ƙabilu sai ya zaɓi wani gida ne ya fi kowane gida, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a ku haƙuri, network gun Malam Sheikh Man Nasir.
Zan taka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayyidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike. Zan taka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allah.
Masha Allah.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa ni gidanmu yafi kowane gida. Manzon Allah ba zai alfahari da gidansu a matsayin wai girman ba, ana maganan kyan gini ba ne, ana maganan addini da mutunci da ya kana da shauransu. To amma abin mamaki, akwai hadisin nan na al-Imam Muslim wanda Imam Muslim ya rawaito a mujalladi na 3 shafi na 119. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito mujalladi na 4 shafi na 230 daga Imam Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda ɗaya daga cikin wato bayin Allah ya rawaita hadisi a gare shi, wato Sabit al-Bunani, wanda aka nasabta wa hadisin zuwa ga Imam Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda. Hadisin nan yana cewa anna rajulan kala ya Rasulullah, wani mutumi ya ce ya manzan Allah, aina abi, babanka yana wuta. Falam
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yayin da wannan mutum
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam sarki.
Haƙuri, hadisin nan da ka koma baya saboda nace ka sa ba mu ji ba.
Na shi ne.
Eh, shaida ka koma ba saboda
Hadisi ne na Imam Muslim.
Masha Allah.
To abin da zan Allah Bukhari karatun. Na'am. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi, Imam Muslim ya rawaita hadisi, da suke tabbatar da iyayen Annabi Muhammadu nagari ne, 'yan aljanna ne, nagari ne, sun fi ma duk wani wanda yake zamanin su wanda yake su daraja. Amma sai aka samu wani hadisi wanda ta zo da shubha, wacce Imam Muslim ya rawaito hadisin, wanda za mu karanta hadisin mu mata fiɗa. Hadisin nan tana cewa wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya annabin Allah, aina abi, ina babana? Qala fin nari, manzo Allah ya ce babanka yana wuta. Falamma kaffa, yayin da mutumin ya juya, da ahu, annabi yasa aka kira shi. Faqala, wai manzo Allah ya ce, inna abi wa abaka fin nar, da babanka da babana suna wuta. Wal iyazu billah. Anan wannan hadisi, kamar yadda kowa ya ji, hadisi ne wanda malamai sun yi magana akan mataninsa, sun yi magana akan isnadinsa. Amma Albani da ya tashi da jara'arsa ya fi kowa zaƙewa wajen yi amfani da wannan hadisin ya ruguza iyayen Sayyidina Rasulullahi. Dalili shine Albani ya yi istidlali da wannan hadisi, wanda hadisi ne abu na farko wanda akwai magana akan ruwayarsa, wanda za mu zo mu biya. Sannan ma'anan hadisin inna abi, larabci manzon Allah yayi. Me annabi yake nufi da abi ɗin nan? Yana nufin Sayyidina Abdullahi? Wannan da mu zo mu bibiya. Sannan wannan hadisi menene matsayinsa a cikin Alkur'ani? Amma sai aka samu irin su Albani, ko Albani da kokarinsa sai ya cije da wannan hadisin har yake nuna wanda ma bai yadda ba ma da iyayen annabi an wuta ne ya fita a musulunci. Amma kafin nan, yadda za ku gane damuwarsa da ya kai iyayen ma'aiki wuta, Albani a littafinsa mai suna Silsilatul Ahadisu Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, mujalladi na 6, shafi na 177, ya kawo wannan hadisin, ya tabbatar da shi a wajensa ma'anan hadisin iyayen annabi yan wuta ne. Sannan ya sake a cikin littafinsa mai suna Mawsu'atul Albani fil Aqida, wanda a wannan littafin sai da Albani ya kawo wannan hadisin ɗai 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 har waje 13. Ya kawo shi a shafi na ai mujalladi na 4, shafi na 808. Ya kawo shi a mujalladi na hudun dai, shafi na 812, mujalladi na 5, shafi na 812, shafi na 800, a mujalladi na 5 da 23, mujalladi na 5, shafi na 841, mujalladi na 5, shafi na 863, mujalladi na 5, shafi na 883, mujalladi na 5, shafi na 889, mujalladi na 5, shafi na 892, mujalladi na 5, shafi na 931, mujalladi na 8, shafi na 220, mujalladi na 8, shafi na 303, mujalladi na 8, shafi na 308. Dukkan Albani akwai a wannan littafi mai suna Mawsu'atul Albani fil Aqida, wanda dai maganganun sa ne a ciki, amma akan tabbatar da kawai sam iyayen Annabi Muhammad yan wuta ne, wanda a littafi ɗaya kawai sai da ya maimaita a kawo waje 13, domin a yanda yake faɗi dalilin da yasa wannan ya ga al-Imam Suyuti da iliminsa da girmansa ilimin hadisi. Imam Suyuti idan da ya rubuta littafin hadisi, Albani ya ce ya bibiya bai taɓa ganin Imam Suyuti ya rubuta wannan hadisi ba balle faɗi ingancinsa. Allah ya ƙara Imam Suyuti alkhairi. Sannan Albani ba iya nan ya tsaya ba, ya sake tafiya littafinsa mai suna Sahihu Sira Annabawiyya, wanda ya rubuta littafi da ma'anan zai tarihin annabi, ashe cutarwa yake so yi wa manzon Allah. Ya ruguza ranar haihuwar manzon Allah, ya ruguza iyayen ma'aiki, kawai ya shafa bakin fenti ga gidan Sayyidina Rasulullah sallama. Mujalladi na 1, shafi na 25, yake tabbatar da sam iyayen Annabi Muhammad sun shiga wuta, in ji Albani. A cikin littafinsa At-Ta'liqatul Hisan ala Sahih Ibn Hibban, shi ma mujalladi na 2, shafi na 59, Albani duka yana tabbatar da cewa sam iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne. Duk da cewa yan uwa, kafin mu je ga maganar Albani, wannan hadisai da Albani ya kawo su, shin hadisin lafiyayyen hadisi ne? Kafin mu je ga meye Albani yake so ya faɗi, idan muka duba malamai sun yi magana akan wannan hadisin, amma mu ai ƙoƙarin da muka yi bibiya da mu warware wannan hadisin ta hanya guda huɗu. Hanya na farko shine hadisan hadisi, marwaitan hadisi ba su yi ittifaki a faɗin cewa manzon Allah ya ce inna abi wa abaka finnari ba. Masu ruwayan hadisin ba su yi ittifaki ba. Wanda suka rawaito inna abi wa abaka finnari ba ittifaki ba. Dalilin nan hadisin nan al-Imam al-Bazzar da al-Imam al-Tabarani da al-Imam al-Baihaqi sun rawaito hadisi ta hanyar Ibrahim ibn Sa'di daga Zuhri daga Amir ibn Sa'ad daga babansa, cewa yanda abin ya faru ba wannan hadisin ba ne. Yaya abin ya faru? Inna arabiyan, wani balarabe ya zo, kala ya ce ya Rasulullahi, annabi, aina abi, ina babana?
Qal, annabi ya ce finnari, babanka yana wuta. Kale, sai mutumin nan da ya juya annabi ya kira sa. Manzo Allah ya ce masa haisuma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari. Duk inda ka wuce in dai kabarin kafiri ne, ka ce wannan kafirin dan wuta ne shi. Ka ce masa dan wuta ne wannan kafirin. Annabi ba cewa ai babana dan wuta ba, ya ce masa duk inda ka wuce kabari in dai na kafiri ne, ka ce ma wannan kafirin kai dan wuta ne.
Wato wannan hadisi an kago ne, ba wani ga
Bari ka ji, ai za mu je bayani, za mu je magana, za mu zo bayani. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, wannan lafazi Bukhari da Muslim, lafazin ta cika sharɗin al-Imam al-Bukhari, ta cika sharɗin al-Imam Muslim. Wannan yake nuna cewa dole dogaro da wannan hadisin ya kamata a yi, ba wancan maganan ba. Al-Imam Tabarani har ya kara a hadisin, da al-Imam al-Baihaqi sun kara a ƙarƙashin hadisin. Menene yake faɗi? Yace fa aslama al-arabiyyu, lokacin wannan mutumin bai musulunta ba, da ya zo ya tambayi manzon Allah sai ya zo ya musulunta. Bayan wannan balaraben ya musulunta, fa kala ya ce laqad kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'iban, annabi ya dora min nauyin da bazan iya doka ba. Ma marartu bi kabri kafirin illa bashartuhu nara. Yanzu ni fa duk lokacin da nake tafiya, in dai na san kabarin nan na kafiri ne, sai na tsaya na ce masa albishirinka, annabi ya ce kai dan wuta ne. Wannan shine ruwayar, wannan shine abin da ya inganta a maganar. Al-Imam Suyuti, Allah kara masa yadda, da ya zo wannan bayanin sai yake cewa fa hazihi ziyadat awdahat bila shakkin anna hadha al-lafz al-am huwa alladhi sadara minhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarin, wannan maganar, wannan ruwayan ta tabbata babu kokonto, wannan shine hakikanin abun maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna al-arabiyya ba'da islamihi ra'a dhalika amran muqtadiyan lil imtisal. Ga kuma balaraben nan da ya musulunta sai da kansa ya gamsu da cewa wannan dole ya bibiya, ya yi umarni, ya bi umarnin annabi, tunda annabi ya umarce shi tun kafin musulunci, bayan ya musulunta ma ya zo yana bibiyan abin da annabi ya umarce shi. Walau kana jawabi bil lafz al awwali, da a ce hadisin nan na farko cewa wai inna abi wa baka fin nari, da a ce shine yafi inganta a wajen wanda ya rawaito hadisin, yake cewa lam yakun fihi amrun bi shay'in albatta, da kwata kwata ba zai ce annabi ya umarne ni in je kabari ba. Tunda menene ga asalin maganan da manzon Allah ya gaya masa, annal lafzal awwala min tasarrufir rawi, maganan farko ɗin nan mai riwaya shine ko ya manta hadisin, ya karkata hadisin yana so ya kama ananta, ko kuma mai riwaya ya samu dassi a cikin maganansa. Wannan shine abin da yafi inganta, wanda idan mutum ya duba magana al-Imam Suyuti kenan, yayi magana a cikin Al-Hawi lil Fatawi, wanda yayi a cikin bayani akan wato tsiran iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma abin mamaki yan uwa, wannan hadisin karkace wancan Imam Muslim ne ya rawaita. Wannan hadisin ta fi wancan inganci ta hanyoyi da yawa. Hanya na farko shine wanda suka rawaito wannan hadisin, bayan mun faɗi al-Imam al-Baihaqi ya rawaita, al-Imam al-Tabarani ya rawaita, al-Imam al-Bazzar ya rawaita, sannan kuma al-Imam Ibn Majah shi ma ya ka a cikin sunan nasa mujallid na farko shafi na 501, sannan kuma ya kawo a hadisi na 1573. Sannan Ibn Kasir shi ma da kansa ya kawo a cikin kitabu Jami'ul Masanid was Sunan mujalladi na 3 shafi na 400 a 352. Hadisin nan kuma al-Imam al-Haythami shi ma ya kawo a cikin Kashful Astar an Zawaid al-Bazzar mujalladi na farko shafi na 65 hadisi na 93. Wasu su da yawa sun kawo, mu tsallake mu je shi kanshi Albani ya ga wannan hadisin. Albani ya ga wannan hadisin kuma ya tabbatar da cewa wannan hadisin sahihi ne. Yaya za a kai ka haɗa biyu a waje ɗaya? Amma sai ya cije ya riƙe wancan yana murɗa kuma ma'anan wancan ɗin. Abinda Albani ya rawaita shi ma a cikin littafinsa ba littafi ɗaya ba. Da na bibi wannan hadisin na samu a littafin Albani mai suna Ahkamul Jana'iz mujalladi na farko shafi na 199. Albani ya tabbatar da wannan hadisin ya inganta. Albani ya sake tafi a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha, Albani a mujalladi na farko shafi na 55, Albani hadisi na 18 ya tabbatar da wannan hadisin sahihi ne. Sannan Albani a littafi na huɗu na uku Sahihu Sirar Nabawiyya din mujalladi na farko shafi na 28. Sannan a littafinsa na huɗu Sahihul Jami' as-Sagir wa Ziyadatihi Albani, Sahihul Jami'us Sagir wa Ziyadatuhu, mujallad na farko, shafi na 604, hadisi na 3165, duk Albani ya bi yana tabbatar da cewa wannan hadisi da aka faɗa sahihi ne, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da ya faɗa. Wannan kafiri da ya zo wajen ma'aiki, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wannan mutumi. To amma abin da zai ba mu mamaki shine, abin mamaki shine wannan cewa wato ruwayan wannan hadisi, kafin mu shiga cikin matanin hadisi, marwayacin inna abi wa abaka finnar a wannan hadisi shine Hammad ibn Salama, wanda shi kaɗai ne ya rawaito da lafazin inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta. Ya rawaito daga Sabitul Bunani, daga Anas ibn Malik. Wanda ya rawaito wannan hadisin shine kamar yadda muka faɗa, Hammad ibn Salama daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik. Amma abin mamaki, Hammad ibn Salama ba shi kaɗai ne ya karɓa wannan hadisin a wajen Sabitul Bunani ba. Hammad ibn Salama ya kafin shi akwai Ma'amar, shi ma ya karɓa hadisin a wajen Sabitul Bunani, ya karɓa zuwa ga Anas ibn Malik. Shi Ma'amar da ya karɓa, shi ma waje ɗaya suka karɓa hadisin. Shi ya karɓa wajen wato Sabitul Bunani, shi Hammad ibn Salama. Ma'amar ma ya karɓa wajen Sabitul Bunani daga kuma sahabin Annabi Anas. Amma Ma'amar da ya rawaito hadisin bai rawaito hadisin da sunan cewa inna abi wa abaka finnar ba. Ya rawaito hadisin ne da cewa wato aina ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nari. Duk lokacin da ka wuce kabarin kafiri ka ce masa dan wuta ne. Wannan Imam Suyuti yayi iradin wannan hadisin akan cewa da ruwayarta zuwa ga Ma'amar sallama cewa yayi duk inda ka wuce kabarin mushriki ka tabbatar da cewa shi dan wuta ne. Kuma abin mamaki abu na biyu, shi Ma'amar Sabit al-Bunani da ya rawaito wannan, malamai sun tuhumce shi yana da hadisai manakir da yawa, hadisan da malamai sun kekwaye na hadisan Bunani. Akwai ɗaya daga cikin wanda suke rabib nasa wanda ana tunanin shi yake wa Sabit al-Bunani shifta, idan ya zo ya shige shi sai ya rubuta abin da ba shi ne Sabitul Bunani, ba shi ne, afwan, ba Sabitul Bunani ba, Hammadu ibn Salama ya rubuta, ba yi da ko hadisi. Ma'amar wanda suka rubuta hadisi tare da Hammadu ibn Salama a wajen Sabit al-Bunani zuwa ga Anas ba shi da nakara ko ɗaya a hadisinsa. Wannan yake nuna cewa shi ahfaz wa asbatu min Hammad ibn Salama. Amma sai suka kauce, suka je suka ɗauko wancan kuma suka murɗa fassarar wancan. Abu na gaba da zamu tafi shine sarki. Wannan magana shine cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaddari Annabi ya ce inna abi wa abaka finnar, a ce lafazin ya inganta. Shin ma'ananta cewa yayi babana Abdullahi da babanka dan wuta ne? Kalman al'abu a larabci, al'abu baba, mawa ake faɗi? A ka'idar larabci wannan muhtamala ce, ihtimali ya shiga cikin magana. Laraba idan sun ce al'abu ba babanka suke nufi mahaifi ba. Idan sun ce al'abu suna iya faɗa wa kakanka al'abu, suna iya faɗi wa ƙanin babanka al'abu. Kamar yadda in sun ce al'ibnu suna iya faɗi ma wanda yake jika Ibnu, suna iya faɗi wa ɗan wa Ibnu. Wannan mu koma alƙur'ani za mu gani, wanda kuma malamai suna faɗin cewa iza wujida al-ihtimalu saqada al-istidlal. Da a samu hadisi ko kuma a samu lafazi guda ɗaya ya zamto yana da ihtimal wanda za a iya fassara shi ta wannan fuska, a fassara shi ta wannan fuskan, to babu wanda ya isa ya kafa hujja kawai ya ce nasa za a bi. To balle wannan hadisin ga irin abin da ke cikin sa, al'abu, idan an ce al'abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lafazin al'abu a wajen larabawa, alqur'ani yana gaya mana millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasul shahidan alaikum. Ubangiji ya ce mana millata abikum, addinin nan na babanku ne Annabi Ibrahim. A nan larabawa suka ce ko da mutum babanka ba babanka bane, idan har asalinku ne, tushenku, ana iya cewa mutum al'abu. Shi yasa wanda yake uban aiki, wanda kake ake ƙarƙashin sa, zaka iya ce mishi abu, baba, kuma amma ba yana nufin uba mahaifi ba, yana nufin ubanka na wajen aikinka da makamantansu. Wannan kalmar larabci ne.
Sannan abu na biyu, Qur'ani yana gaya wa kaka abu, kuma yana gaya wa baffa abu. Allah yana gaya wa Qur'ani: am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li bani ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu muslimun. Ubangiji yana gaya mana cewa kuna nan a lokacin da Yaqub zai bar duniya, lokacin da yake ga ayansa, me za ku bauta bayan ni? Suka ce da mu bauta wa Allahnka, Allahn iyayenka. Iyayenka wa suka farkawa? Al'abu a nan suka farkawa Ibrahim, kakan Annabi Yaqub. Kaka ana ce mishi al'abu a Larabci. Sannan kuma suka ce wa Ibrahim wa Isma'il, Isma'ilu shi ma kuma suka ce masa babanka ne, kuma Isma'ilu ɗin nan ba babansa ba ne. Wa Yaqub tukun suka ce masa Yaqub. Yaqub ɗin nan shine kakansa. Amma abin da zai baka mamaki, sai suka ce masa wannan su za mu bi, su za mu yi, wato da su za mu imani, wanda babansa shine a Yaqub. Isma'il wa Ishaq, Ishaq afwan, Ishaq, su yayan Ishaq ne. To amma abin mamaki, Qur'ani ya kira Isma'il babban shi wannan annabi da matsayin al'abu. Wannan yake nuna maka cewa Qur'ani da Larabci idan an ce abu, jahili ne kawai zai ce ko da an ce abu shine baba, uba, mahaifi. Nassin hadisin nan bata nuna cewa baban manzon Allah shine dan wuta ba. Kalmar ma da ya tabbata a ce inna abi wa abaka finnari, da ya tabbata daga bakin manzon Allah, to wannan kalmar ba ta nuna cewa an ce wa baban ma'aiki dan wuta. Wannan ba iya nan Qur'ani ba ne, hadisin manzon Allah ma mun ko ba za mu ga haka ne. Na farko manzon sallallahu ya faɗa babban sa Abdullahi Abbasu, ya ce haza baqiyatu abai, wannan sauran babana ne. Yana ce mishi al'abu, baba kenan, kuma Abbasu ne ba Abdullahi ba ne. Wanda al-Imam Tabari ya rawaito a cikin tafsirin sa, ya kawo wannan mujallad na 13 shafi na 151. Al-Imam Tabarani a cikin al-Awsat nasa mujalladi na 4 shafi na 283. Sannan annabi ya ƙara faɗi wa babbansa Abbasu, ya ce raddu alayya abi, ku dawo min da babana, ba wa Abdullahi ba. Abbasu ya ce masa ku dawo min da babana. A nan Ibnu Abi Shaiba shi ya kawo a cikin Musannaf nasa mujallad da 7 shafi na 402. Sannan al-Imam Tahawi ya kawo cikin Sharh Ma'ani al-Athar mujallad na 3 shafi na 314. Dukka gashi manzon Allah yana kiran wani da baba. To idan a nan annabi ya kira Abbasu da baba, a can annabi ya kira Abbasu da baba, sannan kuma annabi sallama ana kiran shi dan Abi Talib. Abi Talib ɗin nan ko ba baban manzon Allah ba ne, kuma annabi yana kiran Abi Talib da baba. To idan har Qur'ani zai kira wasu daga da baba kuma ba baban su ba ne, Larabci na haka, to waye ya fassara maka? Annabi ne ya ce maka nan inna abi, babana, mahaifi, bayan kuma ga abin da ruwayan take ɗauke da shi. Wannan yake nuna maka cewa ba haka ba ne. Malamai da yawa, idan ka duba irin su Masalikul Hunafa da makamantansu, sun tabbatar da cewa Larabawa suna gayawa babba baba. Shi yasa wasu malamai da suke son su yi tawili sai suka ce ai inna abi wa abaka fin nari ɗin nan ai ana nufin Abi Talib ne. Amma mu sai muka ce nassin Qur'ani ya faɗa ba Abi Talib ba ne, Abi Lahab dan wuta ne. Inna abi wa abaka fin nar, Abi Lahab dan wuta ne. Kuma manzo Allah ya ce mishi abu, tunda yana faɗa ma kowa ma abu, ga su Abbasu manzo Allah ya ce musu abu. Wanda bayanin yana so ya fito a cikin karatu, wanda wannan fassaran hadisin ne. To amma abin da za mu tabbatar shine, yan uwa, wannan hadisi yayi karo da nassosi daban-daban daban. Nassosin da ya karo da su, kafin mu je kansu, yayi karo da nassosi daga cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da iyayen Annabi Muhammad ba ƴan wuta ba ne. Yayi karo da nassosi da suke cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tabbatar da cewa iyayen Annabi ƴan aljanna ne. Amma na san lokaci ba zai ba mu dama ba, za mu tsaya nan kafin nan mu zo mu yi iradin adilla da maganganun Albani, mu na bin shi ɗaya bayan ɗaya mu warware su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shek, na gode sosai. Alhamdulillah jama'a, kowa ya ji karatu inda shehi ya mana da kuma inda ya ajiye mana. Kuma wannan shubu'a da yake tashi, mun ga wani malamin Izala da ni na gani ya rubuta haka. Wannan malami ya fara akan Sayyidina Ali, sa'an nan kuma ya zo akan haka kan kuma ga wasu malluman Izala sun ce ba su tare ga haka. Kuma gashi nan yau jiya kwanakin nan ya sami daɗi kan da malam ya address wannan issue akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da za mu ɗauki kira, amma akwai wani hayaniya kuma da ke tashi daga America nan da ya kamata mu tattauna yanzu.
Na da sanarwa, amma wannan karatu shine min babi aula. Alhamdulillah, shai ya mana haka, yasa ba za mu ɗauki kira ba yanzu. Za mu so shai ya mana addu'a. Insha Allah, kai da kake tambaya, ka zo da tambayanka sabon sati, ka zo ka yi wa shek tambaya. Wannan karatu da shai ya mana yana da muhimmanci sosai.
A sarki, a ɗau tambaya biyu. A ɗau tambaya ko biyu ko uku, biyu ko uku, uku kawai yayi.
To shike. Eh, shai da roka, ban taba roka ba, wannan zan roka. A muna abubuwa.
A bara a jima ba, bara tambaya uku, tambaya uku a ɗauka, sai mu tashi.
Eh, sai akwai wani matsala na shugabancin Amerika da ya tashi.
Oh, na ga kuna yin tattauna aka yi kuwa.
Eh, eh, shi yasa da zan roka in za bari a muna addu'a.
Lallai to lallai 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 to in dai zama da takurawa ayi addu'a kawai.
Allah ya shai, na gode.
Babu komi, babu komi to, babu komi.
Na gode shai na gode, na gode, na gode.
Eh to Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah. To
Ka san dama abin da ya saka su ce mun zo mun yi bula-bula ne ba mu ba su dama ba, tunda mun ce kowa da ƙofa a wajen. To Allah ya taimake mu.
insha Allah.
Wani sati za mu ci gaba da maganan iyayen ma'aiki ɗin nan, kuma za mu bi hadisan ɗaya bayan ɗaya mu warware su albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shai. Eh, shai, ga maganar iyayen ma'aikin nan.
Allah ya saka wa sarki. Na'am.
Shai, maganar iyayen ma'aikin nan gaskiya kamata next week mu samu masa special program kansa kaɗai kamar kan da kai a yau.
Za mu je, za mu je albarkan annabi, albarkan annabi.
Saboda yana ci mana tuwa kwarya gaskiya.
A wannan da mu je kuma da mu ba ma duk wani malami mai dama tambaya. Za mu kuma yi ƙoƙari mu fito da duk abin da yake a cikin littattafai, kuma shi Albanin za mu yi ƙoƙari mu faɗi mai dalilansa tukunnan mu warware.
Masha
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa nar. Allah ka yafe mana, Allah ka saka mana da alkhairi, ka ba mu albarkan iyayen annabi Muhammadu, ka sa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam ka tashe mu tare da ma'aiki da iyayensa a waje ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Amin.
Allah kuma ka ba mu albarkacin su. Allah wa'inda suke sukan manzan Allah ta hanyar cin mutuncin iyayensa, Allah ka mana maganin su.
Amin.
Albarkan annabi Muhammad, albarkan alqur'ani, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka nesanta mu da ita. Abinda ake nema a na wannan shugabanci, Allah ya sa ya zama alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan, alhamdulillah bil fatih.
Amin. Allah saka alkhairi, mun gode shi sai mun gode.